Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So in today's video zan nuna muku step by step yadda na mai da ₦20,000 zuwa 800,000 a kwana 3. So na san wasu daga cikin ku za su yi mamaki, but amma a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda na yi, tun daga yadda na yi depositing kuɗi da kuma site ɗin da na yi amfani da shi na yi making wannan kuɗin, wanda kowa zai iya, wanda kai ma even da kuɗin kaɗan kaɗan za ka iya yi muddin kai yadda zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. So kai ma za ka iya mai da kuɗinka fiye da haka ma, za ka iya making millions of naira a cikin wannan site ɗin. So ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon in nuna muku step by step yadda za ku yi tun daga farko. Amma kafin nan, kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku yi share ɗinsa. Annan kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu. Zan ajiye muku link nasu a description na wannan bidiyon. So kai tsaye zan shigo a idan ka duba description na wannan bidiyon, za ga link na wannan site ɗin na ajiye muku da na sa sign up. So kai tsaye da ka danna, za ka yi sign up na account ɗinka. So ni kai tsaye gashi yanzu na yi sign up, na shigo cikin account ɗina, wanda na yi videos da yawa akan wannan site ɗin. So a wannan bidiyon na making 800K ne. So wanda kwata-kwata abin da na yi depositing kwata-kwata 20,000 ne. So shine na ga kuma ya kamata muku bidiyo na nuna muku step by step yadda na yi strategy da na yi amfani da shi wajen turning wannan kuɗin zuwa wannan adadin kuɗin. So kai tsaye yanzu idan muka shigo, za ku ga kamar yadda kuke gani, gashi nan a total asset. So za ku ga wannan wani challenge ne ma idan sabon account na yi creating, na yi challenge ɗin nan da shi. So za ku ga ina da dala 465, wanda yana daidai kuɗin Najeriya 801,000 da ɗan wasu kwarkwashi a gabansa. So kai tsaye yanzu da farko me za mu fara yi? So da farko idan za ka fara yi, farko na fara depositing na kuɗi ne. So yadda na yi depositing na kuɗi, dama na faɗa muku a last video da na yi a kan wannan site ɗin na Coinryze, sun kawo wani feature wanda yanzu za ka iya amfani da naira. So da ɗin akwai inda suke ƙorafi, like idan suna so su yi trading a ciki, but amma kuma ba su da halin da za su siyi dollar ko kuma dollar daidai irin wannan issue ɗin, ko kuma ba su da irin su Bybit da sauransu, kuma suna so su yi depositing kuɗin su. So sai suka kawo mana hanya mafi sauƙi wanda za ka iya amfani da OPay account ɗinka ko kuma bank account ɗinka, anyone. So karin farko yanzu me za ka yi idan muka shigo? So za ka danna wajen da aka saka recharge. So bayan ka danna wajen da aka saka recharge, za ka zo wajen da aka saka fiat currency, sai ka zo ka zaɓi ga inda aka saka NGN, Nigerian Naira kenan. So idan ka danna kan NGN, so a nan gefen za ku ga idan ka ɗan duba ɗan ƙasa, ga yanda aka saka minimum na depositing ₦3,000 ne. So da 3,000n ka za ka iya farawa. So ba wai lallai sai kuɗi mai yawa ko 20,000 ɗin ko a'a, da kuɗi ɗan kaɗan za ka iya farawa sa'an nan ka gani. So za ku ga kuma ga rate ɗinsu na dala, wanda idan aka cire kuɗin ka ma za ka iya yi da in naira. Shi ma zan nuna muku step by step yadda za ka yi. So yanzu karin farko me za ka yi? Like mu ce idan saka 3,000 ko, sai ka danna next. Idan ka danna next, zai kawo ka nan wajen, gashi nan choose payment method, sai ka danna pay now. Idan ka danna pay now, zai bare yi redirecting ɗin mu, zai kawo mana yadda za mu zaɓi, za a ba mu account number wanda za mu yi transfer a cikinsa. So yauwa, so kun gani gashi nan Loma Bank, ga account number nan. So za ka wannan account number ɗin da ka je ka yi transfer a OPay normal yadda kake yin transfer a sauran bankuna. Sai bayan ka gama transfer ɗin, sai ka dawo ka danna "I have made the payment". Kana danna, shikenan, kuɗinka za ka ɗan jira, za ka ɗan bashi like 2 minutes haka, za ka kuɗinka ya hauro. Haka kuma za ka iya, idan kana da dollar a cikin Bybit naka ko Binance ko any wannan da kake da shi, shi ma za ka iya depositing in dollar. Minimum shi kuma $5 ne. So idan ka zo misali ka saka ko $10, sai ka danna next, za a baka wallet address, za ka je ka yi depositing akan network ɗin TRC20. So yanzu after ka gama depositing na kuɗinka, idan muka dawo wajen home, so za ku ga yanzu gashi nan ga total balance ɗinka a nan, waɗanda su nuna maka shi in dollar. So kun gane? So yanzu after ka gama depositing na account ɗinka, so the next abin da za ka yi shine yanzu sai kuma yadda mutum zai trading, wanda normally na faɗa muku dama trading ake yi na colors, wato sai kuma na BTC.
So akwai ana trading na BTC ko kuma na colors. So yanzu karin farko me za mu yi? Za ka zo ka danna wannan ga wani button na tsakiya, wani blue. So za ka zo ka danna kansa. Ok. So idan ka danna kansa, so a nan wajen za ka yi trading ɗin. So yanzu me za ka yi a nan wajen? So yanzu idan muka zo a nan wajen, za ka zaɓi kalan da kake so, sai ka yi trade a kansa. Yanzu me za mu yi? Amma kafin ka yi trading ɗin, akwai signal group wanda ake ba da signal a wajen. So za ka je a baka signal akan wani color ya kamata ka yi trade a kansa. So yanzu kai tsaye bari na koma cikin Telegram group ɗin, sa'annan sai mu ga signal da za a bamu na next wanda za mu yi trade a kansa. Ok, so yanzu bari na tafi kai tsaye. So ga signal group ɗin nan, gashi yanzu an bamu signal nan. Ok, an ce an yi trade akan green, an yi loss. So kun ga za mu yi trade yanzu akan red kenan mu. Tunda an yi akan green ne aka yi loss, so yanzu bari mu gwada sa akan red. Sai ka zo a nan wajen, sai ka saka adadin abin da kake son ka yi trade da shi. So ni yanzu bari na shiga da $5 misali. So idan na shiga da $5, so zan danna trade. So yanzu gashi nan mun shiga trade. So yanzu duk bayan minti 1 ne. So gashi yanzu yana counting sauran sakwanni, yana cika sakonnin nan za ta waigo. So like yanzu bari mun ɗan jira shi. Yes, gashi nan 9 second, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes, wow, you see, you see, kun gani? Yanzu idan muka dawo, nawa kuka gani yanzu a account ɗina? Wani $470, wanda kuma na fara da dala ɗari, na fara bidiyon nan da dala 465 ne. Muka shiga da dala 5, yanzu mun samu profit, you see? So yanzu bari na zo, kun ga yanzu ina account, bari na zo in ga total. So kun gani kuɗin ya ƙaru. Ok, before na gama bidiyon nan maybe zai iya kai 1 mil ma. Before na yi withdraw na shi zai iya kai 1 mil, 1 million. So yanzu gashi yanzu mun yi trade na farko haka, kuma yanzu za mu sake shiga trade na gaba, za mu sake zuwa. So shi ma bari, so yanzu za a ba mu signal group, za a ba mu signal kai. So kun ga yanzu ma an yi trade akan green ne, shi ma sai aka yi loss. So kar kuna confuse a nan wajen, idan ka zo yin trade ɗin, kana ganin me aka sa maka nan kawai. Wannan shi amfanin wannan signal group ɗin, yana faɗa maka akan me aka yi trade akai, kuma aka yi win ne ko kuma loss. So kun ga an yi akan, so kar kawai ka zo ga green ɗin nan kama ka je ka sa akan green. Green, an yi trading akan green a nan wajen har sau biyu, duka kuma loss aka yi. So kun ga that means idan muka gwada ja zai iya ba mu abin da muke so. So gashi ne yanzu ne signal yake ce mana an yi trade akan green, akan red kai. Gashi nan an samu win. Ya kana ka karanta nan wajen result ɗin nan, an samu win. So kun ga normally za mu iya sake trade ɗin mu akan red kenan. So bari yanzu bari wannan time ɗin ya gama, sai mu sake shiga ko da trade ɗaya ne mu gani. So like yanzu bari wannan time ɗin ya gama sai mu gani. So kun ga akan red. So kun ga trade ɗin a nan ma kai ma za ka na iya wannan, amma dai kana amfani da signal group ɗin. So kun ga akan red ne, bari na sake saka $10. You see? So na saka $10. Na saka $10 yanzu. So yanzu shi ma zan jira shi time ya gama. Time yana gamawa sai mu ga me muka samu, win ne ko kuma loss. So anything dai zai iya wannan. So yanzu bari mu jira shi. Gashi nan time yana counting 20 minute, mintuna 22. So yana zuwa minti 20 kawai, so babu daman ka shiga trade. Like idan ka tsaya irin ka tsaya kana jiransa, so yana zuwa saƙon 20 kai, sorry, ba minti ba, saƙon 20. So babu daman ka shiga trade, dole dai ka jira shi a gama wannan trade ɗin sai ka shiga wani. So yanzu bari ya gama, gashi nan wannan time ɗin ya gama, bari mu gani. Wow! You see? Ya kuka gani? Kun ga tun kafin na gama bidiyon kuɗin yana shirin zuwa $500.
Wanda dala 500 I think da 80 ne shine miliyan 1. So kun ga before ma mu gama bidiyon, kun ga yanzu yadda kuɗin ya dawo. You see? Kun ga kuɗin yana shirin zuwa dala 500. Inda zan sake shiga trade, na sake shiga, kafin na gama bidiyon nan ma za ku gan shi ya dawo dala 500 ɗin. Zai iya cike 1 miliyan ɗin. Dan bai fi sauran 200,000 ba ne ya cikice. Bai ma kai ɗari ɗari da wani abu ne. So haka trade ɗin yake, haka trade ɗin yake, you see. So and then sai kuma yadda mutum zai yi withdraw. So yadda za ka yi withdraw shi kuma, idan muka zo ga nan button da aka danna withdraw. Idan muka danna button da aka danna withdraw, shi ma za mu yi amfani da yadda mutum zai sauke. Yanzu hanyar withdraw ɗin, in ka ga dama za ka iya withdraw wannan USDT ɗin zuwa Binance ɗinka ko Bybit ko Bitget ko MEXC, anyone. So haka kuma idan muka zo wajen currency, so shi ma wannan idan like duk baka da wayannan account ɗin, kana so ka sauke shi direct a account ɗin a bankin ka. So za ka zo ka danna wajen currency, sai ka danna NGN. So kun gani, 803,000 da wasu kwarkwashi da a bayansa. So a nan wajen za ka zo ka rubuta quantity ɗin kuɗin da kake so ka cire. Misali mu ce 800,000 ɗin ko. So gashi nan idan muka saka, sai a nan wajen za ka zo ka yi adding bankin ka. Like wani banki ne za ka iya saka, Opay ko any banki dai da kake so. Bayan ka saka Opay, sai a ƙasa kuma, ok, account number ne fa ashe, sorry. So a nan wajen account number ɗinka za ka saka, misali kowane banki ne har su Opay. So bayan ka saka account number ɗinka, a nan a ƙasa aka saka bank name. So za ka danna shi, sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka nemo bankin ka. Kamar yadda na faɗa muku, za ka iya amfani Opay, PalmPay, anyone. So yanzu bari na nemo Opay ku gani. Like yauwa, ga Opay nan, ga Opay, ga PalmPay a ƙasa. So idan ka saka Opay, a sama da aka jera account number ɗinka. Kana danna wannan, kana gama saitawa, kawai da aka danna inda aka saka submit. Kana danna submit, za su tura maka da code na shaidan cewa kai ne da aka cire kuɗi a cikin email naka. Kana saka wa'innan code ɗin, that is all. Shi ma za ka ɗan jira 1 minute to 2, za ga kuɗinka ya dira a cikin bankin ka. Ma Opay ko ma wani banki ne, za ga kuɗinka ya dira. So wannan shine yadda ake depositing da yadda ake withdraw da kuma yadda ake trading a cikin wannan site ɗin. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku yi like ma bidiyon nan, sannan ku yi share ɗinsa. Idan akwai mai tambaya kuma, za ku iya rubuta ma a comment section na wannan bidiyon. Bye.